Hanya madaidaiciya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. Masu kallonmu masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake nuna mana wannan lokaci, ya sada mu da ku a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya, shiri wanda wannan tasha mai albarka Alwilaya TV Hausa take ɗaukan nauyin gabatar da shi. A kafin mu je ga malam mai masa barka da isuwa, muna taya ɗaukacin al'ummar musulmi muna ta shigowar wannan wata mai albarka mai alfarma, watan Ramadana, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkace mu da wato albarkatocin da ke cikin wannan wata ɗin, ya kuma sada mu da rahamarsa a cikin wannan wata, ya sa mu cikin waɗanda zai yanta a cikin wannan wata mai alfarma. A kamar da kuma yadda kuka sani, wato shirin wanda shi malam wato Sheikh Muhammad Ali wanda yake gabatar mana da bahasi a cikin wannan shiri. Na haka da yake muna tare da malam ɗin yanzu haka a cikin wannan studio, za mu koma domin mu yi malam barka da isowa. A akramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Da fatan malam ya iso lafiya.
Malam, alhamdulillah Malam Jamilu.
To gafarta malam, kamar dai yadda ya zama na shirin da ya gabata, kusan dai har yanzu ku ne mana bayani ne dangane da abin da ya shafi ruwayoyi da suke magana akan wato wanke kafa maimakon shafawa kamar yadda ita aya ta yi bayani a kansa. To insha Allah ina ganin ba tare da na tsawaita lokaci ba, zan ba malam lokaci kenan sai ya ci gaba da gabatar da wannan. To amma dai ga dukkan alamu ina ganin akwai dan wato fasila da za mu dan je ya kaɗan, in ya so mun dawo sai ya zama malam ya gabatar da wato ainihin wannan bayani din.
Na'am.
Masu kallon mu masu girma, ina ganin za ku ɗan dakace mu kaɗan, yanzu ba da jima ba za mu dawo.
Hanya madaidaiciya. Hanya madaidaiciya.
To alhamdulillah, masu kallon mu masu girma, da fatan kuna tare da mu a cikin wannan shiri na Hanya Madaidaiciya. Yanzu kai tsaye za mu tafi ga malam domin mu ji bayani daga bakinsa. Akramakallah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وصلى الله على خير خلقه محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
So alhamdulillah, yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake dawo da mu a wannan wuri mai albarka na gidan TV Alwilaya Hausa, a inda muke karantar da kawo kan mu shiri mai suna Hanya Madaidaiciya. A na farko dai, kamar yadda wato mai gabatarwa ya gabatar, kafin na shiga cikin samim ɗin shi maudu'i ɗin, zan so in taya al'ummar musulmi na faɗin duniya gabaki ɗaya da shigowan shi wannan wata, wata mai alfarma, wata na shahar Ramadan al-Mubarak. Babu ko shakka cewa wannan wata wani abu ne wanda yake zan iya cewa wato garaɓasa ce ta zoma ita al'ummar musulmi, musamman ma waɗanda suka samu tawfiƙi da dacewa da kuma luɗufi na Allah subhanahu wa ta'ala, suka samu wato rayuwarsu hatta sake zuwa ga shi wannan wata ɗin. Wato Allah subhanahu wa ta'ala ya tsawaita rayuwarsu har sun tarar da shi wannan wata na wato shahar Ramadan al-Mubarak. Magana akan shahar Ramadan, duk da yake ba akan shi muke so mu magana ba, amma dai kasantuwar wato bahasin namu yayi daidai da shi rana ɗin ce a wani ɓangaren, ko in ce a wani yanki na duniya. Mu kuma a nan wal alai zamanto yau shine dare na farko a wajen mu kenan. Saboda kenan azumi wani abu ne wanda yake wato dama ce Allah subhanahu wa ta'ala yake baiwa su bayansa da su sake wato jajircewa domin neman kusancin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin shi wannan Wata mai alfarma mai albarka. Ko ba komai, Allah subhanahu wa ta'ala shi cewa kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Bayan ya karanta ya ayyuhal ladzina amanu kenan. Sai ke cewa an rubuta muku azumi, an wajabta muku azumi, wato kamar yadda aka rubuta ma ko kuma aka farlanta ma mutanen da suka gabace ku, la'allakum tattaqun. La'alla ta Allah subhanahu wa ta'ala ba la'alla irin taka bace ko ta wace ko ta mutum. La'allan ta'ala tabbas ne, matukan dai wato kun yi azumi bisa sharuɗa, bisa yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake so, to babu ko shakka za ku kai ga natija. Natijan shine wato samun takawa, samun jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Sau kenan wannan bahasi ne mai zaman kansa, waɗanda ulama waɗanda suke bayani akan abin da ya shafi azumi za su yi muku bayani. Illa iyaka kamar dai mun yi ishara ne, mun yi tsokaci ne akan cewa wata ne na Allah subhanahu wa ta'ala, kuma a cikinsa Allah yana yin wato liyafa ga bayansa. Yanzu kamar kai ne Malam Jamilu, a ce wani babban malami shaksiya ya kira ka a zuwa liyafa gidansa, me kake tsammani za a shirya ma? Ai babban liyafa ce. Ko kuma abin da mutanen mu suka sani yanzu a ɓangaren mutanen, misali a ce gwamna ya kira mutum liyafa, ko kuma shugaban kasa, ko abin da ya kama da haka. Kaga wannan mutumin da aka gayyace sa, a cikin zuciyarsa sai ya ji cewa lalle ababuwan da zai samu a wannan liyafa din suna da yawan gaske, abubuwa ne masu kima, kasantuwar shi wanda ya kira liyafa din babban mutum ne, misali kenan. To balantana kuma a ce Allah subhanahu ta'ala shi yake kiran ku zuwa wannan liyafa din, wato shi akan kansa shine mai shirya liyafa din. To me kake tsammani kuma ga wato bayi idan sun cika sharuɗin halartar ita wannan liyafa din? Babu ko shakka za su samu tawfiki na Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah datar da mu.
Ilahi amin. Waɗansu daga cikin malamai orafa sun yi magana akan cewa idan kana so ka gane cewa azuminka ya karɓi, misali wato idan ka kasance kana aikata aiki na laifi kafin shahar Ramadan, sai shahar Ramadan ya zo ya wuce, sai kuma baka daina aikata shi wannan laifin ba wanda kake aikatawa, to waɗannan orafa ɗin suke cewa hakika har yanzu azuminka bai karɓu ba ne ba. Da azuminka ya karɓu, tabbas da ka daina wancan laifi da kake aikatawa kafin shahar Ramadan al-mubarak. Amma kasantuwar yanzu baka kiyaye sharuɗa ba, ko kuma ke baki kiyaye sharuɗa ba na azumi, sai zamanto abin da kika kasance kina aikatawa na laifi ko kai kana aikatawa, to za ga cewa kun mutum bai daina wannan aikata aikin ba na laifi ko da bayan watan shahar Ramadana ne. Saboda me?
Subhanallah.
Saboda wannan yake nuna cewa wato da azumin ya karbu, da ya daina wancan laifuffuka din, saboda ayan a ƙarshe me take cewa? La'allakum menene?
Tattaqun.
An gane ai. Wasu kuma suke cewa to ya kamata mutum in zai azumi ba kawai ya bar cikinsa ba ne kawai, ya hana cikinsa cin abinci da kuma cin shan abin sha. A'a, kamar yadda al-Imam Sadiq yake cewa in sumuta falyasum maslan basaruka wa sam'uka wa lisanuka. Kamar yadda al-Imam Sadiq alayhi salam yake cewa in dai har za ka yi azumi, to lazimi ne wato idan ka yi azumi, lazimi ne wato me ake ce masa?
Jinka.
Wato jin ka yi azumi, lazimi ne kuma harshen ka yi azumi. Kamar yaya ido ya azumi? Wato mutum ya daina kallon abin da yake ba halal ɗinsa ba, shine azumi na ido. Mutum ya daina jin ko sauraron abin da yake Allah ta'ala bai bashi halaccin ya saurara ba, kamar giba ko abin da ya kama da haka, ko kuma irin wato kiɗa wanda yake a cikinsa akwai wato abin da ake ce mishi wato Ahsantum.
Lahau kenan.
To ya kamata a ce jinka ko jinki ya yi azumi kamar yadda ido ya yi azumi, kamar yadda ka hana ko kuma kika hana wato cikin ki cin abinci ko kuma shan abin sha, to su ma waɗanga ya kamata su yi azumi. An gane aiko? Kamar yadda aka ce kuma harshe shi ma ya kamata ya azumi, saboda ko ba komai bala'ul insan minal lisan. An gane ko? Duk wani bala'i da yake fitowa daga wato mutum ko kuma yake gudana tsakanin mutane daga harshe ne. Da mutum zai shiru da harshensa, wala Allah waɗansu rigingimu ma da ba a yi da shi ba. Amma kasantuwar harshe in yayi magana, ita kuma magana kamar wato abin da ake ce mishi wato baka ne ko kibiya, idan ta fita ba ta dawowa. To ta nan ne ake samun problem a cikin kowace irin zamantakewa, sawa'un zamantakewan cikin gida ne tsakanin mace da miji, ko kuma zamantakewan ofis ne, ko kuma wato idara ce misali. Da mutum zai shiru, to da ba zai abin da ba zai magana ba har ta ɓata ma wani rai, har kuma ya zamanto an samu wato ɓacin rayuka. Saboda kenan harshe ya kamata ya yi magana ne a inda ya dace, ba inda bai dace ba.
Wannan kamar takaitaccen bayani ne kan abin da ya shafi shi azumi. Saboda kenan muna kira ga 'yan uwanmu kuma muna taya ku wato murna da shigon shi wannan wata. Muna roƙon ku addu'o'in ku masu albarka. Sannan kuma kar a manta da waɗanda suke raunana na faɗin duniya a duk inda suke, kama daga irin su misali jagoran mu Sayyid Ibrahim Yakub El-Zakzaky hafizahullah da iyalansa da ma dukkan sauran 'yan uwa. Ba su kaɗai ba, da sauran mumunai da suke muƙawama yanzu a duk inda suke a faɗin duniya, kamar Bahrain, kamar Iran, kamar Iraq, kamar Yaman, kamar Palestine, wato ƙasashe inda suke na raunanan al'ummar musulmi, inda ake ta wato raunata al'ummar musulmi. To ya kamata a sa su cikin addu'o'i a cikin waɗannan layali ɗin don su samu ya zamanto su samu sauƙi na wannan wato jarabawa da ta same su, su huta daga cikin sharri na azzalumai kamar yadda Malam ya ambata.
Da kuma kuɓuta daga sharrin azzalumai.
Wannan kusan kaman takaitaccen
Kuma wata matashiya, gafarta malam, kada a manta da ainihin addu'a ta gaggautowar bayyanar sahibul asr wa zaman.
Ahsantum, sahih, addu'aul faraj.
Na'am.
Sahih, yana da kyau sosai. Akwai du'aul iftitah da yake ba muna shirin ba ne kan Ramadan, amma dai kaman shimfiɗa ne. Akwai du'aul iftitah, akwai da sauran suna nan kullun yaumi mutum yana iya karantawa. Masha Allah, akwai salloli, akwai mai ake cewa addu'o'i mai buƙata.
Ga karatun Alƙur'ani.
Ga jazakumullahu khairan. Ga karatun Alqur'ani wanda yake shi a cikin ma watan ne aka saukar da shi alqur'anin.
Uwa uba kenan.
Ahsantum, iltifati ne mai kyau musamman ma kan shi karatun alqur'ani din.
Na'am.
Lalle idan mutum ya kasance na karanta alqur'ani, to ya zamanto a cikin wannan watan din ya ninninka fiye da yadda yake karantawa ba a cikin watan sha Ramadan ba al-mubarak. Saboda ko ba komai a cikin wannan watan aka wato shi saukar da alkur'ani din. Sauki nan a karanta, a yawaita karanta alkur'ani, musamman ma yan karanta shi da tadabburi, akwai nashi wato lada da abin da ya kama da haka. Sauki nan wannan dai gajiya ce, wannan garaɓasa ce. Alhamdulillah, kuma duk wanda ya samu kansa a cikin shi wannan wata yanzu ya samu wato tawfiki na ya iya neman duk waɗansu laifuffuka da ya kasance na aikatawa domin Allah subhanahu wa ta'ala ya mashi gafara daga zunubansa da kuma kurakuransa. To Allah ta'ala ya samu dace da mu da ku baki ɗaya a cikin shi wannan wata, ya samu daga cikin waɗanda ake ‘yantawa daga wato gidan wuta wa iyaz billahi zuwa gida na aljanna, gidan rahama.
Ilahi amin.
Wannan kenan. Sai mu dawo akan abin da ya shafi shi bahasin mu.
Bahasi, na'am.
A bahasi kan abin da ya shafi ruwayoyi ko kuma magana, bari mu ce magana yanzu tunda abin ya zama magana ne, kan abin da ya shafi naƙadi ko kuma dirasa na sanad ɗin ruwayan da Humran ibn Aban ya kasance mutane ta hanyoyinsa daban-daban sun ruwaito ruwaya ɗin, kamar muka ce wajen ruwaya guda 13 ko 15 duk sun tike ne da shi Humran ɗin, wanda duka bayani ya riga ya gabata, wanda a sati da ya gabata na yi masu kallon alkawarin cewa wala Allah ya zamanto a wannan zama ɗin mun nuna masu wato waɗansu littattafai waɗanda za su gani da kan kansu akan cewa wato malaman ahlus sunna sun raunata shi wannan mutum. Sannan wannan mutum shaksiya ce wacce take wato wa iyaz billah, shaksiya ce wacce take ba abin dogaro ba a cikin musulunci. Amma ma al'asaf shadid, abin takaici, sai zamanto al'ummar musulmi yanzu kacokam wato sun dogara akan shi wannan mutum, sawa'un sun sani ko ba su sani ba. Na'am, za mu iya cewa wasu wanda suka sani wato ba su so a san shi din ba saboda sun ɓoye shaksiyansa, saboda kuma ya zamanto shi na tare da Usman, wato khalifa na uku kenan, Usman bin Affan. Amma shaksiyansa shaksiya ce wacce take wato a tsirare yake, an gane ko, mutum ne wanda yake bai da wani mayafi da za mu iya yafa masa da sunan cewa ko rufin asiri ko abin da ya kama da haka, saboda ya ma musulunci ɓanna, ya yi abin da ya yi wanda su musulmi in ba su sani ba, dole zamanto mun fito da waɗannan ɓanna ɗin da ya yi don a nuna ma al'umman duniya cewa kada su dogara da shi wannan mutumin ɗin, balantana ma har su dogara da abin da ya ruwaito na ruwayoyi akan cewa ya kamata ya zamanto a dogara da shi ka abin da shafi ruwaya ta ko kuma ruwayoyi na wanke kafa da abin da ya kama da haka. So a satin da ya gabata na yi bayani akan cewa wannan mutumin da'if ne. Muka kawo Ibn Hibban cewa shi kadai ne wato ya ce ai mutumin kirki ne ko mutumin ƙwarai ne, wanda a wancan zama din na karanta wa masu kallon mu abin da shi misali Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya yi magana dangane da shi Ibn Hibban. Illa iyaka ban nuna masu kallon mu ba. To ban sani ba a wannan lokacin ko zan samu taufiƙin nuna shi littafin domin ya zamanto al'ummar mu sun koma sun nemi shi wannan littafi din, ban sani ba. Wala Allah akwai abin da ake ce mishi wato dama masu haskakawa idan suna iya wato haskaka mana To dai da abin ya fi da mun ga cewa wani littafi ne, an gane ai.
Na'am.
Saboda kenan ban san ba ko me ake cewa masu kallon za su iya ganin cewa.
To Alhamdulillah, ana shirin za a haska ainihin matani ɗin.
Na'am. To la ba su insha Allah. Saboda ke zan faɗi littafin da na samo shi wannan wato hadisi, sai zamanto na wannan littafi ne na Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Wala Allah zamanto masu kallon mu sun ga shi littafin din mai suna Silsilatul Ahadith ad-Da'ifa wal Mawdu'a wa Athariha as-Sayyi'i fil Umma. Yake cewa ta'alif Muhammad Nasiruddin Al-Albani, kamar yadda wato shi ya rubuta akai. Yake cewa a ina ne aka buga shi wannan littafi din? Maktabatul Ma'arif lin Nashr wa Tawzi, yake cewa ar-Riyadh, wato a Saudiya kenan aka buga shi wannan littafi din. Saboda kenan a cikin shi wannan littafi, juz'i na biyu, mujalladi na biyu da shi wannan littafi mai suna wato Silsilatul Ahadith ad-Da'ifa wal Mawdu'a na shi wato Nasiruddin Al-Albani. To a cikin shi littafin ya kawo mana wato abin da ya kamata shi ma mu nuna masu kallon mu inda ya raunata shi wannan wato Hibbana din, cewa wane ne shi, ko kuma shin ya kamata a dogara da shi ko kuwa bai kamata ba, an gane ai. To ya yi ishara a kai, wala alai zamanto ita ma na nuna masu kallon mu ga abin da yake cewa a nan wurin misali.
Na'am.
Yawwa, ga abin da yake faɗa a cikin wato littafin, ta yadda zai zamantowa wato masu kallon mu sun ga abin da ya magana a kai, musamman ma dai da ya raunata shi ɗin. Raunatawan wato ba ta yi masu waɗansu mutanen ba. Wala Allah a wancan satin na karanta masu kallon mu, illa iyaka dai kawai wato ba a ga shi haskakawan ba ne ba. Ga abin da yake cewa bayan ya kawo wani hadisi mai tsawo. Shi hadisi yana magana ne a cewa jaddidu imana, kuma wancan lokacin na faɗe sa, inda ya zo yana cewa wannan hadisin mai rauni ne, wasu suka ce menene, wato sahihi ne. To akwai waɗanda suke rijal ɗin cikin hadisin. Daga cikin waɗannan rijal ɗin shine sai ya zo akan wasu mutane ce ai masu rauni ne. Sai ya ce a'a, ai shi Ibn Hibban ya ce waɗannan mutanen bayanan su menene, wato bayanan mutane wanda ya kamata a dogara da su. Shi kuma Muhammad Nasiruddin sai ya ce me, ya ce a'a, ni a wurina bai kamata a ce a dogara da su waɗannan mutanen ba. Inda yake cewa wa qad bayyana fi raddina ala Shaykh al-Habashi, yake cewa wa fi gairihi, inda shi Muhammad Nasiruddin ke cewa wa fi gairihi anna tawthiqa Ibn Hibban mimma la yanbaghi al-i'timad alaihi. Limaza la yanbaghi al-i'timad alaihi? Li'anna min qa'idatihi fihi tawthiq al-majhulin. Ka gani ko? Wannan dalilin sa wato ba mu iya dogaro, ko kuma shi wannan dalilin sa ya shi Muhammad Nasiruddin, idan har Ibn Hibban ya ce wannan mutumin misali Fiƙa ne, ya ce to ni ba zan iya dogaro da abin da ya faɗa ba, saboda kamar shi ma'arufi ne a wurin malamai na ilmin rijal cewa shi ɗaya daga cikin ka'idansa shine wato yakan cewa mutanen da suke majhulai fiƙa ne, amintattu ne, ya kamata a dogara da su a wajen karɓo hadisi.
Thiƙa ne.
Shi yasa shi bai dogara da shi wannan bawan Allah ba. Saboda kenan kaga wannan ga mai neman wannan bayanin din shine cewa muka ci cikin silsila na al-ahadis ta shi Muhammad Nasiruddin Al-Albani, a cikin juz'i na biyu na shi silsila din, shafin 300, zai samu shi wannan bayani din wanda yanzu muka nuna masu kallon mu.
Na'am.
Bayan nan wal zaman tuna ya ishara akan wato shi ma wani littafi din wanda wancan lokaci din kusan din na faɗi wato abubuwan ne a baki, wato ban nuna masu kallon mu ba, amma ina so su gani su da kansu don su koma mu littattafai din da kan kansu, sai zamanto sun yi amfani da littattafan. Wannan littafi ne wanda shi ma na faɗe shi a wancan sati ɗin, illa iyaka dai kawai na faɗi littafin ne, gashi nan sunan shi Kitab Al-Ma'arif. Shi wannan Al-Ma'arif ɗin littafi na wane ne? Yake cewa Al-Ma'arif mu'allif ɗinsa shine Ibn Qutayba Addi Nauri.
Na'am.
A cikin wata kira Ibn Qutayba Addi Nauri. Ban san ba an gashi wato littafin, in ya fito to masha Allah, in kun bai fito ba yanzu gashi dai mun nuna masu mun nuna masu kallon mu.
Ga dukkan alamu, Ga dukkan alamu an samu tangarɗa haka.
Na'am. Saboda kenan ga littafin yanzu a gabana, wala Allah mukan iya samun daman wa mai ake cewa karanta masu kallon mu, wanda ke a wancan sati na karanta shi, amma yanzu na kawo shi ne don in nuna masu kallon mu su karanta su littafin da kansu, kuma su taya na karanta matanin abin da ke cikin littafin, don su san cewa in muna magana ba muna magana ba ne da ka.
Muna magana ne da masadir, muna magana ne da dalilai, saboda dan su gani, su rubuta a alƙalami da takarda, su je su yi bincike abin da muka yi bayani akai. Kuma wannan haƙƙinmu ne mu faɗa. Me yasa ya zama to haƙƙinmu? Wala Allah ne tambaya ce, to me yasa kace haƙƙi? Haƙƙinmu ne mu faɗa, kamar yadda nake ta faɗa ko da yaushe, don mu tsaman da ku ko mu tsamo da ku daga cikin wato kwata da kuka faɗa, musamman kan shi wannan Humran ibn Abana ɗin da kuka dogara da shi a matsayin cewa mutum ne wanda ya kamata a dogara da shi don ya zamanto an riƙe hadisi nan na wato wanke kafa. Sarki kenan bai kamata ku dogara da su ba. Duk da yake yanzu ma bai nuna ba, wato littafin ba zai bai zamanto wato an gansa ko Malam Jamilu?
Kamar ga dukkan alamu har yanzu dai akwai tangarɗa haka wadda ba a iya samun shawo kanta ba, amma dai ana nan ana bakin ƙoƙari.
To labas, wala ya zamanto na ƙara wato shi nuna littafin a matanin kenan, in ya samu gani shi ma ga matanin inda yake magana a kai. To ba mu samu daman haskaka ba, amma mun so ya zamanto wato masu kallon mu sun ga shi wannan rubutu din, tunda wancan sati din na yi alkawarin cewa zan nuna masu kallon mu don mu karanta tare da su, mu karanta matanin su gani, su san cewa wato ga abin da Humran ya kasance na aikata, ko kuma ga matsayinsa a cikin littattafai na abin da ya shafi wato ilmin rijal.
Haka ne, ga ina ganin za ku iya amfani da wannan dama din ku karanta.
To la ba'as insha Allah.
Tunda za a faɗi masdari da inda za a koma zuwa ga idan Allah sa an shawo kan tangar an wato an warware tangarɗa din, to zai zama an ƙara haskawa kenan.
To kenan yanzu zan tsallaka ya zamanto na karanta wani abin da ke cikin shi kamar yadda kuka faɗa, saboda wato ya zamanto wala Allah muna cikin karantawa din mu samu tawfiƙin wato haskakawa din. Amma a wancan satin, kada ka manta Malam Jamilu, na yi bayani akan cewa akwai wasu nukata guda biyu da nake so in ishara akan su. Na farko shine cewa me yasa ake alwala ɗin nan su uku uku ɗin nan, me sirrin wannan wankewan su uku Abu na biyu kuma muka so mu yi bayani akan cewa
uku uku? kamar batun kora kenan da aka yi wa Humran daga wanda shi khalifa na uku wanda shine uban gidansa.
Ahsantum, wannan shi ma muna so mu ishara akai. Jazakumullahu khairan.
Na'am.
To wala alai zamanto in mun samu shi ma haskaka, to shi ma muna da littattafan da muka yi wato already, kawai muna so mu karanta masu kallon mu don ya zamanto mun amfana da abin da ke cikin abin da ke rubutu din. Amma yanzu la ba ya zamanto na karanta shi abin da ke da alaƙar tambayan da kuke so ku yi, misali in akwai tambaya gare ku misali.
Dama cewa wane sirri ne wanda ya sanya shi khalifa na uku ya kori Humran daga birnin Madina?
Jayyid jiddan. A satin da gabata mun yi alkawarin cewa za mu faɗi shi wannan sirri, menene sirrin da ya sa wato Uthman ibn Affan ya yi fushi a lokacin da shi Humran ibn Aban ya tona masa asiri bainar jama'a. Me yasa ya fushi ya kore sa? Kai ma a cikin waɗansu masadir, bayan wai kafin ma ya kore sa, sai da ya masa bulala 100. Bulala 100, a yi ma mutum bulala 100 kamar ana mashi haddi, kaga wani abu ne wanda yake babba, wato wani sirri ne wanda shi halifa na uku Usman bin Affan bai so wannan sirrin ya tonu ba, tunda sai shi wato sai tsakaninsa ne da Humran ibn Aban.
Wato kenan kamar za mu iya cewa ya ci amana.
Ya ci amana, an gane aiko, ya ci amana. To wannan shi ma in mun samu damar haskaka, za mu haska masu kallon mu a cikin littattafan da muka nakalto inda har sai da mishi bulala 100. In mun samu haskaka, masha Allah, ba mu samu, za mu karanta matani din.
To ina ganin malam, ko da ana iya dan farawa in ya so.
Labas, za mu karanta shi yanzu.
Sai mu amfani da wannan damar, sai mu je hutu na takaitaccen lokaci, sai mu gani ko zai yi iya shawo kan.
Na'am, za mu je hutu ne yanzu?
A ba ina nufin an fara karantawa.
Abin da muke cewa shine wato Humran ibn Aban ya tonawa Usman bin Affan asiri. Usman bin Affan ya rubuta cewa wane ne zai zama halifa a bayansa. Wannan shine sirri ɗin. Sirrin shine tsakanin Humran ibn Aban da Usman ibn Affan sun yi ittifaki. Shi Usman ibn Affan, halifa na uku, ya ce ma Humran, ka rubuta bayana wanda zai kasance shine halifan al'ummar musulmi. Ya ce amma in ka zo wurin rubuta sunan wanda nake so ya zama halifa, Kada ka rubuta da hannunka, ka bari ni da hannuna in rubuta, ni a matsayina na Usman ibn Affan in rubuta sunan wanda nake so ya zamanto shine halifa a bayana. Wannan shine sirrin. Wane ne wannan mutumin wanda shi Usman ibn Affan ya so ya mayar da shi ko kuma ya maye gurbin kujeransa ta halifanci? Shine Abdurrahman ibn Auf. Abdurrahman ibn Auf a wannan lokacin Uthman ya aike shi tafiya aikin hajji tare da runduna, tare da wato mutanen Uthman, wato sai ya wakilce shi a matsayin wakili na aikin hajji, ya je ya hajji tare da mutane. Bayan ya tafi sai ya zamanto da Uthman ibn Affan, halifa na uku kenan, da kuma shi Humran ibn Aban, sai suka kulla wannan sirri cewa za mu rubuta cewa bayan bani wanda zamantowa halifan al'ummar musulmi shine wane ne? Abdurrahman ibn Auf. Abdurrahman ibn Auf yana ɗaya daga cikin shika-shikai ko ahalin shura guda shida da Umar ibn Khattab, halifa na uku, ya ce.
Khalifa na biyu.
Afwan, ahsantum, halifa na uku.
Ina ganin to ga za mu je hutu.
Ya zamanto wato menene, ya zamanto sun yi shura a bayan shi Umar bin Khattab, halifa na biyu, cewa yanzu bayan Umar bin Khattab wane ne zai zama wato halifa.
Gama ta ci gaban bayanin zai zo insha Allah bayan mun dawo daga hutu na takaitaccen lokaci.
insha Allah. La ba su, insha Allah.
Masu kallon mu masu girma, ku dan dakace mu, za mu je hutu na takaitaccen lokaci, sai ku dan dakace mu ba da jima ba, muna nan dawa.
Alamomi suna nuna Mahadi zai zo da gaggawa.
Alamomi suna nuna Mahadi zai zo da gaggawa.
Ya ku ɗan uwa nawa, ramin da muke ta tonawa, mu ƙara kaimi da dagewa, alamu suna nunawa a kurkusa za mu cimma ruwa.
Alamomi suna nuna Mahadi zai zo da gaggawa.
Dan na ga hakan mu yayi zurfi, dugoginmu akwai kaifi, mun fara tarar da ƙofofi, duk da aski akwai zafi, in an zo goshi na da ruwa.
Alamomi suna nuna Mahadi zai zo da gaggawa.
Alasa ku gane bayani na, mu kafe a hanyar ganfina, mu ƙara riƙe abin ƙauna, alamomi suna nuna Mahadi zai zo da gaggawa.
Alamomi suna nuna Mahadi zai zo da gaggawa.
Da sunanka Allah Hadi nake buɗe waƙar Mahadi, ƙaro salatin da ba adadi bisa manzonka Mahamudi wa alihi duk sharifawa.
Alamomi suna nuna Mahadi zai zo da gaggawa.
Mahadi mu kan muna son ka, muna lale da saukarka, tilas ne mu bege ka dan murna da zuwarka, ya ma dace mu taka rawa.
Alamomi suna nuna Mahadi zai zo da gaggawa.
Musulmi duk ku zazzare takobi ku ta saurare, duniya yanzu ta dare, taƙiyya yanzu ta ƙare, musulunci kawai ko gawa.
Alamomi suna nuna Mahadi zai zo da gaggawa.
Dukkan abin da zai zo daman to kwa sai an ga alama, bare Mahadi musamman ma, manzo ya ce zai zo dama da alamu masu nunawa.
Alamomi suna nuna Mahadi zai zo da gaggawa.
Ni babu shakka nai sa'a don nai mafarki, nai bai'a a gare shi, na miƙa wila'a, yawansu miliyoyin jama'a, yawansu ban iya misaltawa.
Alamomi suna nuna Mahadi zai zo da gaggawa.
Wata ma ne mafarkinsa ya yi haske gab da ƙasa, ciki an sanya sunansa Imamu Mahadi a ƙasa, aka ce zai zo da gaggawa.
Alamomi
Masu kallon mu masu girma, mune muku barka da dawowa hutu na takaitaccen lokaci. Kuna tare da mu a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya. Za mu kuma wajen malam domin mu ji ci gaban bayan da ya ɗauko. Muka ɗan dakatar da malam domin wannan hutu da muka je. Akan makalla, kuna cikin wannan bayani na abin da ya faru ko kuma ainihin amana da wato shi Humran Bin Abani ya ce na mai gidansa Usman bin Affan, wato khalifa na uku kenan.
Na'am.
To sai kuma ya zama mun dakatar da ku.
Muna magana akan cewa ya rubuta ne tsakaninsa da shi Humran, halifa na biyu na uku kenan. Sun yi sirri tsakanin shi da bawansa wanda shine Humran ibn Aban akan cewa bayansa wanda zai zama tawa halifa shine Abdurrahman ibn Auf. Muna bayani akan cewa shi Abdurrahman ibn Auf yana ɗaya daga cikin ashabu shura ko waɗanda suka yi shawara, yana ɗaya daga cikin membobi da Umar ibn Khattab, halifa na biyu kenan, ya yi wasi akan cewa su taru su shiddan nan a duba a ga cewa wane ne ya kamata ya zamanto halifa a bayan shi halifa na biyu kenan, Umar bin Khattab.
Wa zai gaje shi?
Wa zai gaje shi? To ma wanda ya jagoranci wannan jalasa din ko ita wannan shura din shine Abdurrahman ibn Auf. To yana ɗaya daga ciki cewa wala alai zamanto shi zama halifa ne ko Usman ibn Affan ko kuma Ali ibn Abi Talib ko Zubair ko Talha ko kuma abin da ake ce mishi wato waninsu, an gane ai. To dai sai halifanci ya fada akan shi Usman ibn Affan. Wannan ɗaya kenan. Sannan shi Abdurrahman ibn Auf ɗin yana ɗaya daga cikin waɗanda ahalus sunna suke cewa yana ɗaya daga cikin mubashirin bil janna ɗin nan, kamar yadda su suka yi iman da shi wannan hadisi ɗin, wanda mu a wurin mu hadisi ne da ke ba ingantacce ma, balma ba daga manzan Allah ba yake shi wannan hadisi ɗin. Hadisi ne wanda yake na ƙirƙire cewa mubashirin bil janna mutum 10 ne, daga cikinsa akwai wannan shi Abdurrahman ibn Auf ɗin. Saboda kenan Abdurrahman ibn Auf wato a makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam, mahangan makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam, mutum ne wanda yake yayi kutun gwila sosai a ganin cewa kwata-kwata ya nisantar da al'imamu Ali da halifanci. Ya taka rawa sosai shi wannan Abdurrahman ibn Auf din akan ganin cewa al'imamu Ali bai yi halifanci ba. Amma kafin da ci gaba, afuwan, kamar yadda aka sani cewa sunan shirin Hanya Madaidaiciya, kuma na yi bayani a cikin waɗansu zamamaki cewa wannan karatuttuka ɗin zai iya zamantawa wani lokaci fiƙiho ne zaka ji mun tafi akai, wani lokaci zaka ji wato hadisi ne, wani lokaci zaka ji wato shi abin da ya shafi tarihi ne, saboda bahasin namu haka ya hukunta. Dole ya zamanto in zan faɗi dalilai da suke da alaka da abin da yake wato hanya madaidaiciya, dole sai mun shiga abin da ya shafi wato kan tarihi ko abin da ya kama da haka, saboda mukan so mu haɗa makarantu guda biyu ne, makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam da kuma yan uwan Ahlus sunna. Saboda kenan shi wannan Abdurrahman din yayi kutungwila ƙwarai akan ganin cewa ya nisanta da al-Imam Ali alaihi salam akan halifanci, saboda akwai wani sharaɗin wanda aka azama al-Imam Ali cewa zai aiki da sunna ta, zai aiki da littafin Allah, sannan kuma zai yi sannan kuma zai da sunna shaykhaini.
aiki da sunnar
To kasantuwar al-Imam Ali shi ba zai aiki da sunnan shaykhaini, sai dai aiki da sunna ta manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. To wannan ta sai zamanto al-Imam Ali bai samu wato goyon baya ba daga wasu daga cikin su waɗanda suke wato
Wato ma'abuta shura ɗin nan.
Shura a wannan lokaci din, an gane ai. Saboda kenan al-Imam Ali bai ba da muwafaka, ma'ana bai amince ba akan irin wannan wato tafiya din, ya zamanto an yi abu ba tare da wato koyarwa ta Allah da manzo ba, ya zamanto kawai an bi abu wanda yake bisa san rai. Shi al-Imam Ali bai yarda wannan ba.
Wato bai da kayyade shi.
Bai ma yarda. To ai saboda in aka ce sunna, sunna ta manzon Allah ita ce ake koyi da ita, an gane ko? Ko mu yanzu mutane masu cewa sunna sunna sunna, ai inda za a koma magana haƙiƙanin ma ma'anan sunna din ta haƙiƙa shine abin da manzon Allah ya bari. Ba wai sunna wacce take ta saba ma alƙur'ani, wannan ba a ce mata sunna. Na'am, za a ce mata sunna amma sayyi'a, sunna mummuna, an gane ai. Ba mu so mu kawo misali yanzu, amma akwai abubuwan yanzu kamar cikin sha Ramadan ɗin ga yanzu da muke ciki, abin da muke so mu ishara akan shi a nan gaba, misali irin sallar na tarawih, muna da maudu'i a kansa. Ka gani wannan sallar tarawih ba sunna ce ta manzon Allah, an gane ko? Za mu zo a nan ga mu ishara tunda shi ma zaman sa ne. Na kawo wannan ne saboda zama cikin wata ne na shahar Ramadan, an gane ko? Munasaba ce ta sane wannan magana din.
Haka ne.
Amma shi ma shiri ne mai zaman kansa. Za mu ga cewa shin manzon Allah ne ya ce aje a ita tarawih ko aje a yi wani tahajjud, aje a taron masallaci? Manzon Allah ce kowa ya koma ya sallolin da ke da kwai wanda shi yayi, amma bai ce ba sai an je a yi wannan salloli din. Sakinan ba sunna ba ce ta manzon Allah, sunna ce ta wasu ko ta wani. Su kun mutane da ke ba sa ta haƙiƙi, ba sa bincike, kawai sai su ɗauka cewa duk daga manzon Allah ɗin ne.
Ai aiki ne na malamai, su ya kamata su bayyana wa al'umma abin da yake daidai.
Malam Jamil, bari in karanta wannan nasi ɗin na shi Uthman ibn Affan a lokacin da ya aiki Abdurrahman ibn Auf da ya tafi aikin haji.
Da kuma ya aka yi asirin ya tonu har shi Abdurrahman ɗin ya ji, har kuma shi Uthman ibn Affan halifa na uku ya ɗauki mataki akan Humran ibn Aban. Gashi a cikin littafi mai suna Tarikh na Tarihul Yaqubi, littafi ne sananne wanda wato na yan uwanmu ne a halin sunna. Shi wannan littafi ɗin a cikinsa inda yake cewa Usman ibn Affan ya kawo ruwaya an haddasna fulan, har muka zo akan wato haddathani Lais ibn Sa'ad. Idan mutum na da buƙata yanzu ma ko yana da kwamfuta akwai intanet, yana iya rubuta abin da nake karantawa zai gani a cikin Tarihul Yaqubi, inda yake cewa haddasana ko haddathani Lais ibn Sa'ad anna Uthman ibn Affan ishtaka shikatan khafa fiha فأوصى واستخلف عبد الرحمن ابن عوف، وكان عبد الرحمن في الحج، وكان عبد الرحمن في ماذا؟ في الحج، وكان الذي ولي كتابه ووصيته حمران مولى عثمان، فأمره ألا يخبر بذلك أحدا، فأوفي عثمان من مرضه، وقدم عبد الرحمن ابن عوف فلقيه همران فسأله عن حال عثمان فأخبره بالذي أصابه من المرض. Bari in ci gaba da karanta mana shi nassin nasa.
Na'am.
Yake cewa asabahu madha al marad wa asarra ilayhi alladhi kana min istikhlafihi iyahu. فقال عبد الرحمن لحمران: ماذا صنعت؟ قال: لا بد أو بد من أن أخبره، ما لي بد من أن أخبره. فقال همران: إذن والله تهلكني. فقال: والله ما يسعني ترك ذلك لئلا يأمنك على مثلها، ولكن لا أفعل حتى أستأمنه لك. Ayi haƙuri, zan dawo duk in bi dake dake in tarjama mana.
Ba matsala ga wata.
فقال عبد الرحمن لعثمان: إن لبعض ماذا أهلك ذنبا، إن لبعض أهلك ذنبا ليس عليك اسم في العفو عنه، ولست ماذا مخبرك حتى تؤمنه، يعني تؤمن هذا الرجل. فقال عثمان: فقد فعلت. فأخبره بالذي أسر إليه همران، فدعا همران فقال: إن شئت ماذا جلدتك 100، وإن شئت فاخرج عني. فاختار الخروج فخرج إلى البصرة. A can cikin wani tarihi Yaqubi rubuta ya fakharaja ila Kufa. Wannan shine abin da ke cikin littafi na shi Tarihul Yaqubi, shafi na 178 zuwa shafi na 179, juz'i na 2. Ga abin da yake cewa daga farkon matanin nasa, inda yake cewa na'am, wato Lais ibn Sa'ad ya bani labari cewa Uthman ibn Affan ya kai ƙara, ƙarar da take a cikin tana jin tsoro sosai. Ya firgita a lokacin da ya ji Humran ibn Aban ya tona masa asiri, shi halifa na uku kenan. Lalle ya tsorata, saboda a wannan lokacin Bani Umayya wato cikin su ya ɗori ruwa sosai da jin wannan labari ɗin. Saboda tanan zan so in nuna wato abubuwan da na ɗan wannan, amma zan yi bayani akan cewa tanan za ka gano cewa wannan khilafanci, Malam Jamilu, ko abin da ake ce mishi al'amarin halifanci, da ka ga yadda ya kasance, abin da ke ciki na ɓoye-ɓoye da kuma manaƙisa da ƙulle-ƙulle, da ka gano wato al'ummar musulmi ya kamata su falka daga baccin da suke, su nema ma kansu mafita akan a ƙa'idodinsu, akan kuma hukunce-hukuncensu don su gyara. Saboda waɗannan halifofi ɗin ko wannan halifanci ɗin wani abu ne wanda yake wato inda ka ji yadda aka yi wane ya same sa ko wane ya hau ko wane zan halifa, to fada sai ka yi mamaki. Kuma a cikin littattafan yanzu yan uwan Ahlus muke karantawa, wato an yi kulle-kulle, an yi kuskus, an yi giba, An yi wato ba abin da ba a yi ba dan wane ya hau kan wato halifanci.
Ai gafarta malam, ma ba dan kada in wato katse ka ba, da sai in ce da tafiya ce tafiya ma an yi kashe-kashe.
Jazakumullah khairan, jazakumullah. An yi kashe-kashe, tabbas ya waƙa an yi kashe-kashe. Saboda wato wannan kina cewa ashe wannan shi musulunci din ya sha wahala. Musulunci ne wanda aka yi kaman ta maula, kaman ƙwallo, an gane aiko ahalinsa ba su suka riƙe shi ba, sai aka yi rashin sa'a kuma al'ummar musulmi sun zo sun fada ga hannun waɗanda suke ba su da ahaliya su riƙe musulunci ko su karanta da musulunci. Shi yasa zaka iya samun ahkam ɗin mutane kwan gaba kwan baya, wa iyaz billah, tare da girmamawa ga dukkan sauran wato mazhabobi, amma za ka samu su hukunce hukunce akwai tanakudata a cikin wato hukunce hukunce.
Wato akwai karo.
Akwai cin karo da juna, an gane ko? Hatta cikin mazhaba guda sai ka tar da wato mutum nawa ke da kwai, duk wanda ya gina ma sai abin da ya gina ma a cikin hukunci, ko sallah ko alwala ko abin da ya kama da haka. Saboda me? Saboda wannan kwama cala din da aka samu ta halifofi da suka wato jagoranci al'ummar musulmi ba tare da sun cancanta ba, cancanta ta ilimi da jagorancin, sai zamanto sun hau, da suka hau kuma sai zamanto duk abin da suka yi intaji suka samar shine al'ummar musulmi suka tarar, kuma shi suke ɗauka, suka ɗauka a matsayin cewa shine gaskiya, kuma shine Allah ya wahayi a kansa, kuma shine na manzan Allah.
Alhali mafi yawancin waɗannan abubuwan gurɓatattu ne.
Gurɓatattu ne. Yanzu Malam Jamilu, idan mun zo kan takattof, wato ɗora hannu akan ƙirji, ka koma a cikin masu imani da takattof, za mu yi bayani akan shi ma, shi ma maudu'i ne mai zaman kansa. An gane ko? Za ga wani shaƙe wayansa yake yi saboda haka yake sallah, a matsayin cewa manzon Allah haka yi sallah. Za ga wani a ƙirji yake ɗorawa, za ga wani ƙasan cibiyansa yake ɗora hannuwa, kuma kowane sai daga manzon Allah ya ji. Haka addinin musulunci yake? Manzon Allah ya shaƙe waya ya sallah, ko kuma ya ɗora a ƙirji ya sallah, ko kuma a ƙasan cibiya, duk wannan ne. Yanzu ka samu samari sosai, maza da mata, sai ka ga mutum ya ƙunshi hannunsa cikin riga ko cikin hijabi tana sallah, akan kuma ita tsakaninta da Allah tana koyi da manzon Allah ne, ko kuma shi tsakaninsa Allah shi na koyi da manzon Allah ne. Alhali waɗannan hadisan za mu zo mu bayani, waɗansu mutane ne da ba su da asala a cikin musulunci, ba ma a san su ba, ba ma malamai ba ne ba, ko da a duniyan shi sunnancin ba malamai ba ne ba. Kamar Humran ba malami ba ne ba. Ta yaya za a yi malami aure a cikin idda?
Bal ma mabarnata ne.
Mabarnata ne. To a kansu su suka waɗannan ruwayoyin kuma aka dogara, kuma ake ba mutane fatawa da su. Kuma ma kai in ka zo ka saba wannan kace ba haka manzon Allah ya, sai a ce maka kai da ka zo da abu wanda yake sabo. Wannan addinin wato akwai abubuwan da suke ciki ga sanan, wato kwamacala ta yi yawa. Bari in tarjama mana wannan shi.
Wato da yake kuna magana shi Abdurrahman bin Auf baya cikin Umayyawa kenan.
Abdurrahman ibn Auf, akwai abubuwa malam da nake bana so ya zama to na yi mai ake cewa na tafi akan sa kai tsaye, amma shi ne yana buƙatar darasi nashi na kanshi mai zaman kansa. Muhimmi akwai abin da son kai gare shi.
Na'am.
Shine halifa na uku ya rubuta takarda ta sirri a ɓoye, shi ‘yan uwansa Umayyawa ba su sani ba, sai shi sai bawansa shine Humran sun yi sirri cewa zai rubuta takarda, hannunsa kuma shi zai rubuta wato Abdurrahman ibn Auf, ta yadda ko ya yi wafati to da yanzu an ga hannunsa cewa ga wanda yake halifa na al'ummar musulmi bayan ba shi. Shine yanzu Humran ya zo ya tona, shine yanzu muke so makaranta cewa dalilin da ya sa kenan ya kore sa, ko dalilin da ya sa kenan ya ce mi zai mai bulala 100, kuma sai ya kore shi tafi Basara. Abin ban takaici da abin da ke kuma ba na burgewa ba, ta yaya zaka kori mutum ya maka barna, kuma ka je ka yanki ka ta ɓaran fili da dukiya ta Basara gaba ɗayan yankin Basara, ko in ce rabin Basara na Humran ne, mulkin Humran ne, da umarnin kuma halifa na uku shi ya bashi wannan ijaza din. Ba wannan ƙararrakin kawai ɗaya ba, ya ma ba su shiri tsakanin shi da Marwan. Shi wannan Humran din ba sa shiri, an gane ko? Da Muawiya da wato mai da Humran akwai abubuwa suna nan ciki, ba na so zama tuna tafi maudu'i kan aqaidi, ishara kawai nake yi, Malam Jamilu.
Na'am.
Usman ibn Affan halifa na uku yake cewa ya kai mi ya kai ƙara, ƙara take a cikin Najeriya wato tsartsar, ya tsorata sosai. Wace irin ƙara ce? Lokacin da ya yi wasiya cewa yana so ya bar Abdurrahman ibn Auf, balma ya rubuta ma ne ya yi wasiyan cewa Abdurrahman ibn Auf shine halifa a bayan shi. To a wannan lokacin da ya rubuta shi Abdurrahman ibn Auf din baya nan, yana ina? Yana Hajj.
Yana Makka.
Ahsantum. Wa kana alladhi waliya kitabahu, wane ne ɗauki nauyin wannan rubutu din, da kuma wane ne ɗauki wannan wasiya din ya rubuta ta a ɓoye? Humran maula Usman, bawan Usman. Fa amarahu, sai Usman halifa na uku yabba shi Humran ibn Aban umarni akan cewa Allah ya khubir maza ahdan, kada ya ba kowa labari abin da suka yi sai shi tsakanin su kenan.
Me take faruwa a lokacin nan? Shi Usman ɗin yana fama da rashin lafiya. An gane ko? Yana fama da rashin lafiya.
Mm.
To sai ya samu sauƙi. Lokacin da ya samu sauƙin, a lokacin nan kuma shi Abdurrahman ibn Auf ya dawo daga ina? Daga aikin haji.
Mhm.
Falaqiyahu. Kafin ya je wurin Usman Ibn Affan, shi Abdurrahman ibn Auf kafin ya je wurin halifa na uku, sai suka haɗu tare da Humran ibn Affan.
Humran.
Sai ke cewa shi Humran ɗin yake ce ma Abdurrahman, yake ce ma Humran, shi Abdurrahman yake ce ma Humran, yake cewa yaya halin Usman yake, wato akan rashin lafiyarsa kenan, yana tambayarsa ya jikinsa da sauƙi.
Ya mai jiki.
Ahsantum, ya mai jiki da sauƙi, tunda ai shine bawansa, kuma duk abin da yake kai da komo shi yake rubutawa, shi wa shi Humran.
Mm.
An gane ai. To lokacin da tambaye sa sai ce eh, lafiyarsa kalau, amma zo in sirranta maka wata magana. Ka san mutanen mu sukan ce kawo kunnanka, karkato min kunnanka, dan matso kusa kusa ka ji in gaya maka wani abu.
Mm.
Shine ke cewa wa asarra ilaihi allazi kana min istikhlafihi iya. Sai ya sirranta masa a cikin wato kunnansa cewa Uthman ibn Affan halifa na uku ya gaya mu na yi rubutu wanda zai zama tawa halifa a bayan bashi, amma ya rubuta sunansa shi da hannunsa, ni kawai rubuta na yi wanda zai zama halifa bayan Uthman ibn Affan shine. Sai shi Uthman ibn Affan ya ce shine Abdurrahman ibn Auf. To wannan tsayin gaya maka dan ka san abin da ke da kwai, kai za ka zama menene halifa bayan Uthman ibn Affan.
Mhm.
To lokacin da shi ya gaya masa, shi Humran ya gaya ma Abdurrahman ibn Auf wannan, sai ya ce ma za sana'ata? Abdurrahman ke ce ma shi Humran, kenan me ka aikata?
Humran.
Sai ya kasa haƙura shi Abdurrahman din, sai yake cewa mali budda min an ukhbirahu, ya zama dole in ba Usman labari abin da kai ka gaya min. Ya zama dole ni Abdurrahman ibn Auf in ba mai gidanka shine Usman Ibn Affan halifa na uku labarin abin da ka sirranta mini, ka kwankwasa min a cikin kunne na. Sai ce idan wallahi ta halukuni, kenan zaka hallaka ni ne idan ka gaya masa, tunda shi ya ce kada in gaya ma kowa, kenan zaka yi mi, zaka hallakar da ni ne yanzu in ya ji cewa kuma daga gare ka ya ji. Sai yake cewa wallahi ma ya sa'ani tarku zalika li alla madha ya amanuka ala misliha. Wallahi ba zan iya barin abin da ka bani labari ba saboda kai mi, saboda kada ya sake aminta a kanka da irin wannan abin da ya zo sirranta maka, saboda a nan gaba ma zai ƙara gaya maka wani sirrin ne wanda yake fiye da wannan. Yanzu ni kuma Abdurrahman idan ban je na labarta wa shi Uthman ibn Affan ba akan abin da ka bani labari akai, to gobe ma zai iya maka wani sirrin kuma ka je ka tauna. Shi yasa ni yanzu ba ni da wani aminci a kanka, dole sai na je na gaya wa shi Uthman ibn Affan.
Mm.
Walakin la af'al hatta asta'minuhu laka. Abdurrahman yake ce ma Humran, ba zan tona maka asiri din ba sai na tabbatar idan na je na gaya wa shi Uthman ibn Affan cewa lalle lalle ne idan na gaya masa ya bani tabbacin cewa ba zai cutar da kai ba Humran.
Wato ya bani lamuni.
Ya bani lamani, ya lamunce min, ya gaya min cewa ya yi alkawarin cewa in har na faɗa masa labarin da kai ka faɗa min to ba zai cutar da kai ba, ba zai halakar da kai ba.
Ba zai halaka ka ba. Mm.
Qala faqala Abdurrahman li Uthman, sai Abdurrahman ibn Auf ya zo ya gaya ma Usman, yake ce mishi inna li ba'di ahlika dhanban laysa alayka ithmun fil afwi anhu. Yake cewa wasu daga cikin, ko nan cewa li ba'd, wasu daga cikin iyalanka, tunda shi yanzu bawansa ne, shi Humran ibn Aban bawan Uthman ibn Affan ne, dan gida ne.
Na haka ɗan gida ne dai a taƙaice.
Ahsantum Malam Jamilu, dan gida ne. Yace yake cewa daga cikin waɗanda suke wato mutanenka ko danginka ko iyalinka, a nan iyali za mu iya cewa wato waɗanda kai kake kula da al'amuransu, akwai wanda yake da laifi sosai.
Mm.
Zamba ana shine wato yana da laifi, kuma laisa alaika ismun fil afu, ba wani abu ne ba komai ba ne kai idan ka yi mi ka yafe masa akan wannan laifi din. Sai yake cewa walastu madha, in ji Abdurrahman, walastu mukhbiruka hatta madha tu'minuhu, ba zan baka labarin menene nake so in baka labari ba har sai ka yi mi, sai ka bani lamanin cewa lalle in na faɗa maka sunan wannan wanda ya bani labari din ba za ka cutar da shi ba, sai ka bani wannan lamani din.
Da shi ba.
Sai ka bani wannan wato aminci din. Faqala Usman, sai Usman yake cewa faqad fa'altu, na lamunce din, na lamunce din, ba zan mi ba, ba zan cutar da wanda ya gaya maka abin da wato yake sirri ba. Shi a wannan lokacin Usman Ibn Affan, halifa na uku, bai ma san wato menene ba, amma lokacin da ga Abdurrahman ne da kansa sai ya ji cewa lalle yanzu wato ya san me yake so ya faɗa masa akai, ya san cewa Humran ya gaya masa wani abu.
Wato jikin shi ya bashi.
Jikin shi ya bashi, ahsantum. Fa akhbarahu billazi asarra ilaihi Humran, sai ya bashi labari shi Abdurrahman ibn Auf, sai ya ba Usman ibn Affan labarin abin da shi Humran ibn Aban ya labarta mashi, ko kuma in ce sirranta masa. Fada'a Humran, sai shi Usman ibn Affan ya kira Humran, faqala, sai yake cewa in shi'ita jalladtuka maza, in shi'tu, afwan. Zai ibada ma'ana me ake cewa in yanzu na zaɓi ne zai bashi. In ya ce in shi'itu, shi Usman zai kuma masa. In ya ce in shi'ita, wato yanzu yana ba shi Humran zaɓi. Sauki na anan wurin in shi'ita ne zai zamantowa, tunda shi na da ikhtiyar shi Humran din. Yana so ya ce in kana so in maka bulala 100 alhakin wato ko kuma uquba ko me za a ce mishi Laifin da kai na kaje ka ɗauki sirrin da muka yi da kai ka gaya wa Abdurrahman ibn Auf, ko dai in kana so in maka bulala 100 in bar ka zauna a wajena, shikenan komai ya wuce, ko kuma in kana so yanzu mi ka fita daga wajena, wato ka bar wannan inda ka bar Madina a inda nake, ka tafi Iraq.
laifin da kai.
Shine a nan wani yake cewa sai ya zaɓi shi Humran, sai ya zaɓi me, sai ya zaɓi gara ya fita ya bar ita Madina ya tafi Iraq, shine tafi Basra.
Madina.
To nan sai yake cewa fakhtar al-khuruj fa kharaja ila al-Kufa, sai ya nemi da cewa bare ya fita kawai ya tafi Iraq din, shi ne fiye masa sauƙi. Anan ba na so shiga cikin tafasil, amma a cikin nafsin matanin ma kafin in kawo kan shi Humran ɗin, wato anan wurin halifa na me ake cewa na uku, Usman ibn Affan, shi kan kanshi anan wurin wato a matsayin na halifa ya saba alkawari anan, saboda ya yi ma Abdurrahman ibn Auf alkawarin cewa ba zai mi ba, ba zai cutar da shi Humran wanda zai gaya mashi wannan asiri din ba.
Ba zai yi uquba. wanda ya zo ya ba ya tona wannan labarin ba.
Amma kaga ko da ya faɗa masa sai ya kira sa, saboda a cikin wani littafin in karanta in na samu dama yanzu, cikin tarihin Dimashq akwai inda ya mai bulala 100 ɗin.
Wato duka biyun ya haɗa.
Duka biyun, kaga an mai bulala 100, sannan kuma an kore shi zuwa ƙasan Iraqi. Menene dalilin da sa Uthman ibn Affan yake so ya mayar da Abdurrahman ibn Auf a matsayin cewa wasiyi ko kuma a matsayin cewa halifa a bayansa, duk da cewa bayan Uthman ibn Affan halifa na huɗu, a wajen yan uwan ahli sunna halifa mai bi masa shine Ali ibn Abi Talib? Me yasa wannan? Wani sirri ne wanda na fara magana akan sa cewa wato akwai rigingimu guda uku a nan wurin a cikin gidan Bani Umayya. Wato akwai waɗanda su Bani Umayyan ne, dangin Usman ɗin ne, da su aka yi hari aka shi Usman, wanda Mu'awiya ya yi kutun gwila ɗin cewa zai ɗauko rigar Usman ya je wurin Ali, al-Imam Ali ne mamashi me ake ce mishi?
Haƙƙi.
Haƙƙinsa. A nan ba na so shiga cikin basi na tarihi, me ake cewa aksar min haza, akwai magana rigingimu ne, su ya su suka ci junansu, su ya su suka kashe junansu, su ya su kuma suka ɓata addini, suka kawo abin da suka kawo, suka fitar abin da suka fitar a cikin musulunci. Duk su ne, bai da alaka da manzan Allah, bai da alaka da manzan Allah, kuma ba addini ba ne, bai da alaka da wahayi. Hatta mai sharhi shine manzan Allah zai mana sharhin a waɗansu ayoyin da ba mu gane ba, bai da alaka da wannan. Su suka ci junansu, su suka kashe junansu, su kuma suka raunata junansu, suka tona ma kansa asiri. Ɗaya daga cikin wanda yake ya taka rawa a wajen wato fallasa shi Usman ibn Affan shine akwai Humran ibn Aban. Ɗaya daga cikin wanda ya faɗi abubuwa masu yawa ba ma daga Usman ɗin ba suke shine akwai Humran ibn Aban. Ɗaya daga cikin wanda ya kawo hadisai masu yawa a cikin musulunci ya taka rawa sosai kan hukunce-hukunce, musamman hukunce-hukunce tsakanin Usman, wato a halifancin Usman, shine wato wannan shine Humran ibn Aban. A lokacin da Humran ibn Aban ya musulunta, Usman na shekara ta uku ce na halifanci, shi kuma lokacin yana yaro ne. Ta yaushe karagamar mulki gaba ɗaya ko karagamar musulunci wanda ke yaro a wannan lokacin, kuma shi ƙarshen halifancin sa kenan, sai ya zamanto yanzu har ya ji komai da komai daga manzon Allah, har ya kawo waɗannan ruwayoyi ɗin. Humran ibn Aban Ya yi abin da ya a cikin musulunci, kuma ya taka rawa ta ɓata musulunci, kuma a kansa ne yanzu muke magana. Kuma muka ce wala Allah ya zamanto rashin nuna littafin nan, wato ya zamanto ya zama mana mai ake cewa wannan da su mutane sun karanta da kansu, saboda wato abin su gani su a kan kansu su ga cewa lalle wannan abin wato ya kamata ya zamanto sun yi bibi abin yadda ya kamata. Saboda me ake cewa? Saboda su san cewa abin da muke faɗa wato muna fitar musu da haƙƙi ne. Wannan musulunci an yi mi an wato batsatsana shi, an yi abin da aka rama da shi. To amma tun da yanzu alhamdulillah mun samu kawo kama irin wannan wato duniya din yanzu ta babu ƙarya, to ya kamata su in sun gani kuma su yi amfani da waɗannan hadisai ɗin su fito su ce gaskiyan al'amari mu ba mu gane ba, ba mu san ya aka yi zamanto ba shine cewa musulunci. Mutane suna da haƙƙi, bai kamata a ce ba mutane sun wato bar haƙƙinsu. An gane ko? Wannan ruwayan ga ta nan wani irin da na rawaito ta akwai ta a cikin tarihi na Dimashq, inda shi ma ya kawo cewa wastakhlafa, yake cewa anna Usman ibn Affan ishtaka shikatan khafa fi fa ausa واستخلف عبد الرحمن ابن عوف وكان عبد الرحمن في الحج وكان الذي ولي كتابه وصيه همران. Wannan nafs abin da makaranta a cikin littafi na wato Tarihul Yaqubi. An gane ko? To a ƙarshen hadisin can shi bai ce ba ya fita zuwa Kufa, sai ce ya fita zuwa Basara ne. Kuma abin da tafi su kan tarihi ya tafi Basara ne, ba ya tafi Kufa din bane ba, saboda Basara kacokam tana kan hannunsa ne bayan wafatin Mus'ab da muka yi bayani a wancan lokaci din. Kuma dukkan wato har ma akwai yanzu Abadan. Abadan da take da kwai a yanzu, ta yanzu akwai ta. Wannan Abadan ɗin yanki ne na Shehu Humran, ya taka rawa a cikin wato ɓata musulunci. Shi yasa muke faɗi da babban murya, wannan mutumin ba siƙa ba ne, ba abin dogaro ba ne. Balma shi kan kansa Usman ɗin bai yarda ma da shi ba. Balma a cikin su Marwa duk basir sun ce mishi munafiki, su Mus'ab sun ce mishi Bayahude dan Bayahudiya, abin da suke gaya masa kenan. Kaga dukkan su Umayyawa ne, an gane? Dukkan su kuma me ake ce musu? Wato ba su bar halifanci ga wanda ya cancanta halifanci. Suka tona mashi wani asiri, suka ce ya zamu dogara ga wanda yake dan Bayahudiya, kuma dan Bayahudi da Bayahudiya mu dogara akan wato addinin mu. Su suka faɗa, ba ni na faɗa ba. Ulama ahlus sunna su suka faɗa, kuma sahabban wannan lokacin su suka faɗa, da tabi'an wannan lokacin su suka faɗan cewa Humran ibn Aban Bayahude ne, bai jima da musulunci ba, kuma ya shigo da kutunguli a cikin musulunci har ya kawo muku ruwayoyin alwala, kuke wanke alwala yanzu da kafa. Sirri na biyu wanda nake son mu faɗa masu kallon mu, wanke uku ukun nan da ake yi na alwala, Malam Jamilu, a taƙaice akwai littafi na ahlus sunna mukhattat ne, wato littafin ba a buga shi ba, amma mun samu asalin shi littafin. In dama ta ban mu mu rubuta shi, ba littafin yan shi abin da littafin suna ne, cewa wannan wanke uku uku ɗin da aka yana da alaka da Yahudanci ne. Wato shi Humran ibn Aban, in ba manta ba, a cikin zama biyu da suka wuce mun ce mantukan da yake zaune wannan ainihin tamron ɗin wuri ne na ruwa sosai. Wato idan mutum zai wanke hannuwansa ya yi ban ruwa ya wasu abubuwa, yakan yi so uku uku ne. Shi yasa ya ce shi so uku za yi, tun da haka addinin sa ya koya shi ne Yahudanci. Daga nan wurin ruwayan so uku uku da muka kawo shi da aka yi mishi ruwaya cewa daga ina aka samu so uku uku, sai aka ce Humran ibn Aban ya ruwaito ruwaya daga Uthman ibn Affan, manzan Allah yana alwala so uku uku. Bai da asali. Manzan Allah bai alwala so uku uku ba. Manzan Allah wanke faralin alwala shine ya wanke abu sau ɗaya. Na biyu shine ake ce mishi wato sunna. Na uku biɗa ne. Na uku bai da alaka da mustahabbi. Masu cewa sunna, masu cewa wajibi faral sunna sai mi sai mustahabbi, wannan ba mustahabbi bane ba. Ba mu da ruwaya. In akwai ruwaya ita ce wannan ta Humran. Humran ibn Aban yanzu kuma ya bayyana, wato wallansa ya bayyana a gaban ku, ku masu kallon mu, musamman ma wato imam ahli sunna. Wankewan alwala so uku uku bai da tushe daga manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Duk waɗanda suka yi istinbati a cikin wato mazahibul arba'a, dogaransu da wannan ruwayoyi ne na Humran ibn Aban. Saboda tun da nan suka yi istinbati, yanzu kuma ga shi asalin kowaye Humran ibn Aban. Saboda kenan ruwayoyin wanke alwala so uku uku la asasa lahu batatan, bai da asali a cikin musulunci. In akwai ruwayan ma ta Humran ce. In kuma Humran ne yanzu mai bayani kan kowa ya shi Humran Bayahude ne, ya yi sabonta musulunta yana yaro ƙarami, ya shiga cikin musulunci. Usman ibn Affan halifa na uku ya saye shi a matsayin cewa bawansa, ya yi isti'malin shi, yana mishi rubutu, har ma ya gano cewa yana tona mishi asiri, bai ma yarda da shi, bai aminta da shi ba, ya kore shi a Basra. Wannan shine ake dogaro da ruwayansa Cewa a yi alwala sau uku, a wanke fuska sau uku, a wanke hannu sau uku, a wanke hannun dama sau uku, a yi shafa, a zo a wanke kafa sau uku, la asas lahu, ba hadisi ba ne ingantacce. In har hadisi ne da wanda suka yi ruwa suka dogara da shi, to daga wannan shi wannan bawan Allah ne, Humran ibn Aban.
Ina ganin ga wata za mu ba ku dama ku dan huta in ya so insha Allah. Sai kuma mu ba da dama
La ba su insha Allah. Saboda kenan kira na ƙarshe, wannan ruwaya din la asasa lahu, la asasa laha, ba ta da wato inganci, ba ta da inganci. Ruwayan wankewa su uku mun faɗa, mun ƙara faɗa, ba ruwaya bace ingantacciya. Ko da akwai hadisi, in akwai wanda zai kira mu cewa daga manzan Allah kai tsaye, mai kira'an ko mai darasan su rijal ɗin ruwayoyin, falyatafaddal, muna shirye mu karanta wannan ruwaya ɗin kuma mu yi munakashan wato rijal ɗin da suka ce sun ji daga manzan Allah cewa mustahabbi ne, sarkin daga Humrani ne.
Na'am, ga wata malam, to insha Allah bari mu ba ku hutu, sannan kuma su ma masu kallo mu ba su dama domin su shigo cikin shiri din. Masu kallon mu masu girma, za mu je hutu na takaitaccen lokaci karo na biyu, kuma kamar da yadda kuka sani, idan mun dawo zai zama an ba da dama gare ku kuma ku shigo cikin wannan shiri din domin ku tofa albarkacin bakunan ku, amma kuɗin da aka ce mu kaɗan.
Alamomin bayyanar Imam Mahadi hujja.
Alamomin bayyanar Imam Mahdi hujja.
A farkon duka lamari na fara shi.
Hujja.
Sunan Allah Al'azizu ne gashi.
Hujja.
Akan komai shi yake da ikon shi.
Hujja.
Na kan fawwala duka lamura gunshi.
Hujja.
Cikin dakarun Imamu Sa na zamo soja.
Alamomin bayyanar Imam Mahdi hujja.
Salati adadi na duka sunaye.
Hujja.
Halittar sarari da wadda ke ɓoye.
Hujja.
Ga manzan Allah da duka alaye.
Hujja.
Waɗannan da ya siffata da jirgaye.
Hujja.
Kalifofin annabi safina tun naja.
Alamomin bayyanar Imam Mahdi hujja.
Tsaya ga wata magana ta Hausawa.
Hujja.
Wajen tuya albasa tana sawa.
Hujja.
Kamshi mai daɗi ya ringa tasowa.
Hujja.
Imamu kwamen dole ne na sanyawa. Da Sayyid Alikam na mai dakarun soja.
Alamomin bayyanar Imam Mahdi hujja.
Mu duka domin mu gaida mai girma.
Hujja.
Baban Asma Bodiye mazan fama.
Hujja.
Ina miko jinjina ta ban girma.
Hujja.
A guna yau dole ne na duka ma. Dan kayi rubutu akan zuwan Mahadi hujja.
Alamomin bayyanar Imam Mahdi hujja.
Ku zo mu tafi duk maza da matanmu.
Hujja.
Mu gaishe da majingina kwamandanmu.
Hujja.
Da ke bayar tarbiya ta ruhinmu.
Hujja.
Abin alfaharinmu shugaba gunmu. Ilahi Shak Zakzaki ka kare shi daraja.
Alamomin bayyanar Imam Mahdi hujja.
Ga duk mai nazari akan kasidata.
Hujja.
Salon amshi da na baiwa wakata.
Hujja.
Ya bayyana motar ina na saitata.
Hujja.
Ina masana sai ku zo ku daidaita. Domin ba mai gashi babu haske a su danja.
Alamomin bayyanar Imam Mahdi hujja.
Abinda nake so na bayyana gunmu.
Hujja.
Alamomin bayyanar imaminmu.
Hujja.
Akwai su da dama cikin littafanmu.
Hujja.
Hadisai daga ɗaha har imamanmu. Sun yi magana kan zuwansa ɗan ɗaha siraja.
Alamomin bayyanar Imam Mahdi hujja.
A littafin Muntahal na Shakkummi.
Hujja.
Kwarai ai kun san shi mai yawan ilmi.
Hujja.
Ya kawo da yawa cikin alamomi.
Hujja.
A in matuna ɗan uwa ka je nemi. Da littafin Siratun Rasul sun isa hujja.
Alamomin bayyanar Imam Mahdi hujja.
Har ɗan
To masu kallon mu masu girma, mune muku barka da dawowa wannan hutu na takaitaccen lokaci. Yanzu haka dai layin wannan wato tasha mai albarka a buɗe ki domin mu ji daga albarkacin bakunan ku ta hanyar wato mudakala ko kuma tambaya ko kuma wani ƙarin bayani. Sannan kuma yanzu haka dai ga waya a hannuna, ko in ce laptop a hannuna, ko kuma in kira wato mai zan kira kenan a hannuna saboda in karanta saƙonninku. To sai dai ga dukkan alamu ina ganin kamar kai tsaye za mu koma wajen malam ne, in banda akwai wani bawan Allah da na ga ya tambaya yake cewa, "Salam malam, ina da tambaya akan alwala, to yaya za a yi kenan? Ina son ƙarin bayani." To bai rubuta suna a to ina ganin yawa daga wato Aminu Jalingo. To ina ganin dai kamar wannan saƙon dai ne kawai yanzu fi'ilan a hannuna. Ga wata malam, kafin kira ya shigo kenan za mu dawo gare ku.
Na'am.
Sannan kuma ga wanda bawan Allah da ya yi wannan tambaya din.
So bari mu bashi ansa kai tsaye, kasantuwar mun rage mun yi bayani a cikin zamamaki da suka gabata kan yadda ya kamata wato a yi alwala. An gane ai, saboda wala Allah ya zamanto bai ga shirin da ya gabata ba ne. Alwala shine cewa kamar yadda aya ta Alkur'ani ta zo cewa, "Bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhallazina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ko wa arjulikum ila alka'abain." Wannan ita ce alwala. Alwala shine in an tashi zai magana abin da yake wato wajibi, ba abin da yake wato mustahabbi ba. Wajibi daga cikin alwala abubuwa guda huɗu ne: ka wanke fuskanka daga wato matsaratar gashin kanka zuwa wato haɓa, an gane, tsawo kenan. Kuma hannunka na wanda yake na tsakiya dogo, abin da ya tattara da wannan babban ɗan yatsa, wato wusta wal ibham, abin da suka tattara shine a matsayin wato faɗin fuska. Na'am, in ka yi abin da ake ce mishi ka zo ka ƙare wannan wani abin da yake min babin muqaddima ilmiya, wato wanda yake shi ba wajibi ba ne ba akai. Amma dai ka wanke, ka zuba ruwa daga wato goshinka, matsartar gashin kanka zuwa dogo zuwa haɓanka, shine wato tsawon fuska kenan. Sannan kuma abin da hannunka na wusta da wannan ya tattara a faɗin fuska shine zaka wankewa. In ka zuba ruwa so ɗaya, so biyu, so uku, sai ka ja yayi. In kuma ka ɗebi ruwa cike da hannu misali ka zuba so ɗaya, shi ma ya wadatar. Sannan ka wanke hannunka ya zamanto daga wato wannan gwiwa ta gaban hannu har zuwa 'yan yatsunka, ba ka yi ta cuccuɗawa haka ba. Ba mu da wannan alwala ɗin ta abin da ake ce mishi wato mankusa, an gane ai. Za ka kamo daga wato wuyan hannunka ne nan ka zan yin ruwa kamar yadda zan ƙi haka, wato ruwa suna zubewa. In ka wanke wannan shi ma so ɗaya, in ka yi so biyu mustahabbi ne, sunna mai ake cewa abin da ake cewa wato mustahabbi. Amma dai abin da yake na wajibi shine wato ka wanke so guda, amma ya zamanto ko ina ruwa ya samu hannun naka ta yadda zai iya shiga fatanka. Haka shi ma hannu na hagu. Sannan idan ya zo hannu na hagun, ba sai ya sake ɗebo ruwa ba. Hannunka wannan abin da ya rage na hannunka dan shi sai ka yi shafan magabacin kanka da shi. Sai ka zo da wannan hannun naka na dama ka shafi kafa, sannan kuma da hannunka na wato hagun ka shafi kafanka ta hagun. A lokacin da ya kasance kafafuwan naka misali in ba su da datti, in kuma suna da datti to ya kamata ka fara wanke su ne, ka fitar da datti ɗin kinan, sai ka zo ka yi alwala ɗin. Wannan shine a taƙaice, duk da yake bayani ya riga ya gabata a zama muke suka wuce.
Na'am, to ga malam, ina ganin kafin ba da dama ku ci gaba da gabatar da bayani, akwai wannan sako da yake cewa, "Salam Alwilaya TV daga Abba Chana yan Balangu Kano. Allah ya saka da alheri, kuma Allah ya kwato mana sai da Zakzaki hafizahullah, Allah ya kara masa lafiya."
Ilahi, ilahi.
Da to sai ka sake maimaita kuma ya ce daga Abba Chana Kano yan Balangu. To malam Abba, muna godiya sosai. Ga malam, ina ganin yanzu kamar filin naku ne.
Na'am. To la ba su insha Allah. Saboda kenan ina cikin magana akan cewa bai kamata 'yan uwanmu Ahlus sunna ba su dogara da wanda yake Humran ibn, ko mutumin da yake mai suna Humran ibn Aban, wanda muka ce haɗarinsa a cikin musulunci ya fi haɗarin wato Abdullahi ibn Saba. Saboda shi Abdullahi ibn Saba wasu ma daga cikin wato mutane ba su ma yi imani da cewa akwai shi ba, shi kuma wannan akwai shi, kuma ya yi rubuce-rubuce, ya kawo ruwayoyi a cikin littattafan musulunci suna nan barkatai. Ga mai buƙata shi na iya koma littattafai na musulunci zai samu bayanat na Shehu Humran ibn Aban. To wannan mutum muka ce wato bai kamata al'ummar musulmi ba, musamman waɗanda suke malamai masu yin istinbat, masu samun wanda da hukunce-hukunce na addinin musulunci, su dogara da abin da Humran ibn Aban ya faɗa. Ya kamata in sun samu da hukunci sun ki gwama shi da Alkur'ani, su ga cewa yayi daidai da Alkur'ani ko bai daidai ba. In yayi daidai da Alkur'ani sai su ɗauki hukuncin cewa wannan abin wato na wato me ake cewa na manzan Allah ne. Ko da ma suna koyi da sahabbai, ai su ma sahabbai sukan koma ma Alkur'ani ne. In abin ya ci karo da Alkur'ani to aka yi watsi da shi ne ko kyansa.
Haka ne.
Barantana shi wannan mutumin ma wato ruwayoyinsa ne ya ruwaito, an gane ko?
Ba su da alaka cewa haka manzan Allah ya aikata. Balantana inda yake cewa ya ga Usman ibn Affan yana alwala, ko kuma inda yake cewa ya ga halifa na uku yana alwala, haka manzan Allah ya yi. To kun dai ji mutumin ko wane ne shi shaksiyansa ba abin dogaro ba ne ba. Balantana ma har a ɗauki koyarwa ta addini kacokam a damƙa masa a hannunsa, sai abin da ya gada ma ya faɗa mutane, su kuma musulmi su dogara da abin da ya faɗa a kai. Wannan bai yi ba sosai. Sakinan kira ma'anan shine cewa mutane su sake yin nazar, su sake wato mai da hankali, su sake wato duba da bincike kan ita wannan shaksiyar ɗin ta Humran ibn Aban. Na'am, zai samu irin su wato Ibn Hibban, irin su a Zahabi sun kawo cewa wato mutum ne wanda yake thiqa ne da sauransu. Amma kuma mun kawo malamai masu yawa da suke cewa bai kamata ba a dogara da irin wato ka'ida ta rijal, irin abin da wato su Ibn Hibban wato suke dogaro da ita, shine cewa waɗanda suke majhulai, mutanen da ba a san su ba, sai zama sun dogara da su.
To afwan gata malam, muna da kira.
An gane ai.
Assalamu alaikum Malam Halliru.
Alaikum salam.
Yawa, mune muku barka da dare, da fata an sha ruwa lafiya.
Lafiya lau malam. Ina gaida malam ƙwarai da gaske, Allah
To madalla.
To masha Allah.
Halo.
ya saka malam da Allah ya saka malam da alkhairi.
Ilahi amin.
Ilahi ajibi ya Allah.
Kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kwato muna jagoran mu Malam Ibrahim Yakubu Alkhairi.
Ilahi amin.
Ilahi ajibi ya Allah. Mun gode.
To madalla, muna godiya sosan gaske Malam Halliru. Allah ya saka da alheri. Kalla akwai wani sako ne yake cewa salam daga Adamu Abdulrahman Zaria. Malam, muna fahimtar gaskiya musuluncin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya saka muku da alheri. Allah ya kwato mana sai da Zakzaki hafizahullah. To Malam Adamu Abdulrahman, muna godiya sosai.
Ilahi ajibi ya Allah.
Ga wata malam.
Saura kenan bai kamata a dogara da shi wannan bawan Allah ɗin ba. Mutum ne wato majhuli, mutum ne wanda yake bayahude ne yan musulunta, kuma mahaifiyansa ko mahaifinsa ya tura shi kanisa ne, ya tura shi a biya ne, wato cocin su kenan, don ya koyi abin da ya shafi ilmummuka na yahudanci, don ya taka rawa sosai a cikin musulunci, ya zamanto ma an sa abubuwa masu yawa a cikin musulunci. Kamar yanzu abin da muke gani Isra'iliyat ɗin nan, wato kurafat da suke cikin littattafai na musulunci. Shi yasa waɗanda suke mustashriqun, wato mutane suke na garb, sai su zanki ma musulunci iskali, su zanki mishi wato cewa wannan musuluncin naku abu ba hankali. Saboda me? Saboda an samu waɗansu mutane sun shiga ciki, sun yi zaman su, sun yi kato kato, sun ce daga manzan Allah, kuma sai aka ɗauki su mutanen kirki ne, sai aka ɗora musulunci aka ce shine mai koyi da su. Ko koma manzan Allah inda yake cewa wato ku riƙe alƙur'an da itra sai ku huta. Amma kama wancan saki wancan, kama wancan saki wancan, bai sa mutum ya zama ya samu tsira gobe kiyama, bai sa zama mutum ya samu yardan Allah subhanahu wataala. Musulunci abu ne mai nizami, tsararre tsaf, wahayi yana nan ga waɗanda suke ahalinsa, su ya kamata a komawa. An gane ai.
To afwan malam, muna da kira. Assalamu alaikum Malam Abubakar Funtuwa.
Ya gida, ya ayyuka?
Alhamdulillah, da fatan an sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah, lafiya. Muna malam godiya kuma muna malam jinjina sosai sosai. Allah ya ƙaro gudunmawa, Allah ƙaro ilimi.
Ilahi ajib.
Ilahi amin.
Sannan kuma Allah ta'ala ga gaggauta fito da jagoran mu Ibrahim Abdullah.
Ilahi ajibi ya Allah.
Ilahi amin.
Kuma Allah ta'ala ƙara masa lafiya.
Amin.
Masha Allah, muna godiya.
Allah ta'ala ta yi samun Allah ba mafita.
To amin, muna godiya sosan gaske, Allah saka da.
Kuma muna nan jajirce, muna kuri Zakzaki, kuri Zakzaki dole. Insha Allah ta'ala.
Na'am. To madalla, shukran, muna godiya, Allah saka da alheri.
To masha Allah.
Allah ta'ala ta tsaya mana, Allah ba mu lafiya.
Ilahi ajibi ya Allah.
To madalla, Allah ba mu alheri. To masha Allah, shukran. A ga ta akwai wannan saƙon shi ma yake cewa assalamu alaikum, ina muku fatan alheri, muna roƙon Allah ya gaggauta fito mana da su Sayyid Hafizahullah, daga Baban Sajjad Zaria. To Baban Sajjad, muna godiya kuma muna fatan Allah ya amshi addu'a.
Masha Allah, muna godiya sosai. Ilahi.
Na'am, ga wata malam, ina ganin
Na'am, saura kenan abin da nake cewa shine wato bai
to muna da kira. Assalamu alaikum Malam Murtala Samaru Zaria.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To da fatan an sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah, ina ma Dr.
Madalla.
Yusuf Ali fatan alheri. Allah ta'ala ya ƙara haskaka kirjinsa, ya ci gaba da shayar da mu da sauran al'umma gaba ɗaya wato al'amarin ahalul baiti da kuma wato suna tamu ta ahalul baiti baki da Allah
Na'am.
Na'am.
ta'ala ya sa kuma su waɗanda ba su fahimta ba, Allah ta'ala ya ganar da su, Allah ta'ala ya ƙara masu sai lafiya ya
Ilahi amin.
Ilahi ajibi ya Allah.
kwato mana su da gaggawa.
Alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Muna godiya, Allah saka da alheri.
To masha Allah, mun gode sosai. Mun gode.
To masha Allah.
An gane ai.
Eh, na'am.
Saura kenan, wato ba muna so ba ne mutane su ce wato duk abin da suka yi batil ne ko duk ibadan da suka yi ɓatacciya ce.
Mhm.
Wannan ba tadrisin mu ba ne ba. Ba ma ɗabi'an makaranta wacce ta Ahlul Bait alaihi salam. Makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam ba ta rusa mutum aiki.
To afwan dai malam, still dai muna da kira.
An gane.
Assalamu alaikum Malam Salihu Ghana.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da fatan
Muna gaisuwa, muna gaida Hujjatul Islam. Muna fahimta, muna karuwa da ilimin da yake ba mu.
na'am malam. Mm. Na'am.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam, muna godiya sosan gaske, Allah saka da alheri.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Muna godiya sosai, mun gode. Na'am, ba muna so mu rusa duk abin da ƴan uwanmu wato Ahlus sunna suka yi ba ne na ibadat.
Mm.
Muna so mu ce a'a, idan mutum ya gano kuskure to ya kamata ya bar abin da yake aikatawa na kuskure ya dawo akan abin da yake shine sahih. Mu ba namu ba ne mu ce abin da kai na ibada batil ne. Illa iyaka muna so mu ankar da mutanen mu cewa wannan abin ba mai kyau ba ne. Wannan ba ita bace karantarwa ta addini din.
Mm.
Ga abin da ya kamata su bi. An gane ai. Shine muke magana akai. Ba wai muna so mu ce ba ne a'a dukkan sallolin su batil ne, dukkan azumin su wa iyaz billah batil ne. Wannan ba koyarwa mu bace ba, ba mu ma saba da haka ba.
To muna da kira.
Na'am.
Assalamu alaikum Malam Yasir Muhammad.
Wa alaikum assalam.
Da fatan an wuni lafiya.
Lafiya kalau, an sha ruwa lafiya.
Lafiya kalau, alhamdulillah.
To muna kallon shirye-shirye, muna fahimta, Allah ya kara ma malam lafiya.
Ilahi amin.
To masha Allah, ilahi ajibi ya Allah.
Yawa, kuma Allah ya gaggauta fitowar jagoranmu da sauran dukkan yan uwan da ke tsare da hannun azzaluman gwamnatin nan.
Ilahi amin.
Ilahi ajibi ya Allah.
Allah kuma ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin amin.
To mun gode sosai, mun gode.
Muna godiya Malam Yasir, Allah saka da alheri. Sai an jima. Masha Allah, shukran. To sai an jima kenan. Ina ganin kamar akwai wani nau'i na tambaya yake cewa salam Alwilaya TV daga Abba Chana, ina da tambaya. Ya halatta na yi amfani da turbar da aka rasa mai ita? To, akramakallah, wannan tambaya ga ta dai kamar ta ɗan fita maudu'i kenan.
Eh.
To amma dai
Tambaya ce ajnabiya amma ana iya bashi ansa.
Na'am.
Tambaya ce ajnabiya, wato ba ta da alaka da abin da muke magana akai. In an rasa mai ake cewa in ba a san mai ita ba ai kaga yanzu.
To afwan ga ta malam, bari mu amsa wannan kira ɗin in ya so sai daga baya.
Na'am.
Assalamu alaikum Malam Usman lafiya. Alo, salamun alaikum, kamar sai an ɗan ɗaga murya.
Ta yanke.
To layi ɗin ya yanke. Malam Usman, muna fatan inda hali a sake kira kenan domin mu ji daga bakin ku ko daga albarkacin bakunan ku. Akramakallahu, ina jin kamar akwai wasu saƙonni kafin ku amsa wannan tambaya ɗin.
Na'am.
Wannan yake cewa assalamu alaikum dan Allah yana to assalamu alaikum dan Allah ya kamata ya zama yana buƙata ne ko ina buƙata a sa nambar sa a group. To kamar ya turo saƙon wani ne cewa wani ne yake buƙatar a sa nambar sa a cikin group, Adamu Abdulrahman Zare.
Okay.
To shikenan, insha Allahu wannan ba zai gagara ba, za a saka lamba ɗin insha Allahu, sai dai wannan zai koma zuwa ga su masu kula da wannan lamari ɗin kenan. To muna da assalamu alaikum Malam Musa Gombe.
Aminu alaikum salam.
Muna muku barka da yamma.
Yawwa, ina
Na'am, bismillah.
Na'am, bismillah. To kwata-kwata dai ba ma jin muryarka, ban sani ba kuma ga dukkan alamun layin ba yankewa yi ba.
Eh, ta tsinke da yanzu.
To ya subhanallah. To shikenan dai muna fatan malam zai dawo kenan. To akramakallahu, bari in karanta wannan saƙon guda ɗin yaso sai kuma ku ba da amsa saboda ana nuna mana lokacin mu yana tafiya.
Labas.
Wannan yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV, ina muku fatan alheri. Malam Muhammad Ali, ina maka fatan alheri, da fatan an sha ruwa lafiya. Akramakallah, wato wannan mutumin ya fi Abdullah bin Salula illa a musulunci, a sha ruwa lafiya.
Na'am.
To akramakallah, da yake akwai waccan tambaya ɗin da ya yi magana cewa yaya zai iya amfani da turbar da ba a san mai ita ba, kamar dai kenan ya danganta, wato zai iya amfani da kayan wani wanda bai san.
Na'am. To ai ka ahsantum. Eh, tunda ai ba a san mai ita ba yanzu. Rashin sani ya danganci daga cewa kai ne baka santa ba ko a'a an nema an san cewa ba mai ita bace ba ake cewa ba a san ko ta wace ce ba, kawai kaga turba ne a haka. In kaga turba ne ya danganci ina ne kaga turba din, masallaci ne ka ganta ko.
Husainiya ne ka ganta, gidan wani ne ka ganta, ɗakin wani ne ka ganta, shine idan Husainiya ne ko masallaci ko abin da ya kama da haka, to kaga cewa yanzu kenan ta dai wannan mallakin wurin ne, Husainiyan ce ko kuma shi Masallaci ne.
Masallacin.
In kuma gida ne, ta mai gidan ce. In kuma kan hanya ne, to kaga yanzu wani abu ne da ke da alaka da tsuntuwa, kuma wannan shi kuma wannan babu laifi, kana iya yin wato sujida akan shi, tunda ba za a je a yi ta cigiyan cewa ba ina ne, wane ne mai turba, wane ne mai turba.
Bata kai wannan kima ɗin da za a ce sai an yi cigiyar ta ba.
Ba ahsantum, an gane ai. Sakin ya danganci daga ina ne ka samu turba din. In cikin Husainiya ne ko masallaci ko gidan wani ko majalisa.
To akramakallah, muna da kira.
To wannan dai shine.
Assalamu alaikum, Malam Amin.
Na'am.
An gama ne.
Alo, salamun alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, Malam Amin, bismillah.
To masha Allah. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To madalla. Gaskiya ina kallon TV in ne na ji daɗin ga ina gani, amma ga maganganun da ake bamu
Na'am.
muna amfani da su sosai, wallahi muna jin daɗi.
Na'am.
Shi yasa da kiraye na ce ina gaida malamai waɗanda ke bisa wannan layi.
Na'am.
To barkanmu da shan ruwa, kuma Allah ya saka mu da alheri.
Ilahi amin. Mu
Ilahi ajibi Allah.
Allah shi ƙara ba su ƙarfin gwiwa na su ƙara faɗakar da mu don mu ƙara ci gaba.
kuma mune muku barka da shan ruwa. Na'am.
Ilahi ajibi ya Allah.
A wato masha Allah, bakin gaisa da nake insha Allah.
To mun gode sosai, da alkhairi.
To shukuran, muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Ahsantum.
Amin amin.
Allah ya ba mu alheri. Sai an jima.
Assalamu alaikum wa
Alaikum assalam wa rahmatullah. To akramakallah, da yake dai ana nuna mana kusan bai fi minti 1 muke da shi ba.
To wala wasu insha
Ga wannan saƙon kuma dai in isar da shi ya zama kamar na ƙarshe, yake cewa: "Assalamu alaikum Alwilaya TV, da fatan kuna lafiya. Ina muku fatan alheri kuma Allah ya ƙara muku ɗaukaka. Daga Nura Abubakar Samaru Zaria." To ina ganin akramakallah kamar dai ma lokacin namu ya riga ya ƙare.
To masha Allah, ya yi kyawu sosai.
Na'am.
Shi dai ne abin da muke ma wato dukkan yan uwa fatan alkhairi, shine su wato sa mu cikin
To kuma ana gaya min cewa akwai kira. Assalamu alaikum, Malam Musa Gombe. Malam ya dawo kenan.
Addu'a mutane al'ummar duniya a yi mana addu'a kan Allah ya ci mana jagoran mu sai zai.
To na'am, insha Allah.
To masha Allah.
Insha Allah.
To masha Allah, ahsantum.
muna muna godiya insha Allah, kuma ku sa mu cikin addu'a, da kuma shi kanshi jagora din yana buƙatar addu'a, kowa da kowa da mu da ku gaba ɗaya.
Mun gode sosai.
Allah subhanahu wataala ya la'am ilahi amin. To insha Allah kuna ganin daga shi Malam Musa Gombe za mu yi ban kwana kenan gaba ɗaya da masu kallon mu, saboda ƙurewar lokaci ko kuma ƙarewar sama gaba ɗaya.
Na'am.
In ya so insha Allah kenan sai ku tarbe mu a shiri na sati mai zuwa. Amma kafin wannan lokaci muke cewa da ku wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hanya madaidaiciya. Hanya madaidaiciya.